Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin zuciyar mutum, kashi na 9. Ita dai ta san babu wanda ya san namba ɗinta sai baban Haidar. To ko shi ne, amma ai in shi ne tana da namba ɗinsa. Waye haka cikin daren nan? Ajiye wayar ta yi ta gama ringin bata ɗaga ba, tana katsewa kuwa wani kiran ya ƙara shigowa. Rina da ke kwance da su Abla ta yi zurfi cikin tunanin yadda za ta maka Mahir da Hamza kotu su ba su takardar saki, ta kuma karɓa wa Ramlat ‘'ya'yanta. Ƙarar wayar ta dame ta, ta juyo cike da haushin Mahir. Wai ki ɗaga mana haba, ko ma waye ya bi duk ya ishi mutane da naci. Murmushi Ramlat ta yi, ta ɗaga wayar bakinta ɗauke da sallama. Ba a amsa ba, sai ajiyar zuciya da ta ji an sauke. Finally woman, me kike ne nake ta kira kin ki ɗauka, kashi? Cije baki ta yi, wani ɗan iska ne kuma wannan? Tambayar tata ta samu amsa a take. Guntul, wai, ji ta yi kamar ta yi jifa da wayar saboda haushi. Da cijejjen baki ta ce, ina ka samu namba na? Dariya yayi da take jin sautinta. Ina ruwanki da inda na samu? In na gaya miki me zaki bani? Cire wayar ta yi daga kunne a zafafe za ta kashe, ta ji muryarsa. Allah idan kika kashe wayar nan ba za ki bar. Ta kashe wayar, ta yi jifa da ita kan gado. Kamar yadda ya ce kuma ba su yi barcin ba, don wani irin mahaukacin kira ya dinga jero mata. Ga shegiyar wayar ba ta mutuwa, gurin switch ɗinta ya lalace. Ta sa ta silent ta dame su da uban vibration. Ai kuwa Rina ta cika ta yi fam. Ga haushin Mahir ga na saurayin Ramlat, a fusace ta ɗauki wayar ta yi jifa da ita. Haba Hamza, sai shegen naci da jaraba? Washe gari, ƙarfe 8 ta yi wa Mahir da Lamin ƙofar Surina. Abba ne ya shigo yake cewa mama sun zo, suna waje, don haka a ɗora abincin da su. Kira mama ta ƙwala wa Rina da ke shirya su Annur bayan ta yi musu wanka. Amsawa ta yi ta fito sanye cikin doguwar riga baƙa mai ɗauri, kanta ɗaure da mayafin rigar. Bakin ƙofar kicin ɗin ta tsaya tana kallon mama da Ramlat da ke soya ƙosai da kunun gyaɗa. Gani mama, yawwa, ki je ki kimtse falon an yi baƙi. Da mamaki ta ce, to, ko su waye yanzu da sassafen nan? Falon ta wuce ta ƙara kimtsa shi, ta kunna turaren wuta. Tana ƙoƙarin fitowa ta ji muryar Abba nawa baƙin iso. Da sauri ta fito, har suka kusa cin karo da Mahir da ya sawo kai. Baya ta ja fuska a haɗe ta koma ta basu wuri. Jaye ya tsaya shi bai wuce ba, bai kuma ba ta hanyar wucewa ba. A zafafe ta ɗago za ta yi masa rashin mutunci, suka haɗa ido da Abba da ke tsaye bayansu. Cikin ƙunar rai ta gaishe su, murya ƙasa-ƙasa, yanda ba za su ji ba amma da yake hankalinsa kacokam yana kanta sai da ya ji. Nan da nan fuskarsa ta cika da annuri, ya kauce ya ba ta hanya ta wuce da sauri kamar za ta kife. Ɗaki ta koma tana mita cikin ranta, maza da shegen naci suke wallahi. Su Annur ta ƙara shiryawa, ta ce su je babansu ya zo. Ai kuwa suka kwasa a guje suna kiran daɗi. Ramlat ce ta shigo da ɗan flax na abinci da wanda suka zuba kunun gyaɗan a ciki. Ƙosan ya yi jazur da shi, ya ji albasa da nama, ga kunun gyaɗan da ya ji madara sai garɗi yake. Zagewa suka yi suka kwashi abincin nan kamar za su cinye kwanan, sai santi suke zubawa. Khalil ne ya shigo riƙe da nashi kwanon sai hamma yake, sai yanzu ya tashi. Samun guri ya zauna ya fara kai loma cikin bakinsa. Muryar mama suka ji tana ƙwala wa Rina kira. Turo baki ta idan ta san kwanan zancen. To ai ba ita kaɗai ce a gidan ba, da sai ita kaɗai mama ke turawa wajensu. Fitowa ta yi tana turo baki, ta samu mamar tsaye bakin ƙofar kicin da wani flax mai kyau a hannunta. In ga wannan ki miƙa musu za su ƙara. Yanzu abban ke ce sun ce ba su ƙoshi ba a ƙara musu. Ikon Allah ka ji fa, su ko irin alkunyar nan babu? An ba su abinci sun cinye har da neman ƙari? Karɓan abincin ta yi ta koma falon, bakinta da ‘yar sallama, don ta yi tunanin Abba ma yana ciki. Lamin ne ya amsa bakinsa cike da ƙosai yana kurɓan kunu. Shigowa ta yi ta same su zaune dirshan a ƙasa. Flax ɗin da aka zube musu ƙosan empty, ta san halin mama tsaf za ta cika musu shi. Ai tun da ta shigo ya kafe ta da manyan idanunsa. Annur da Abla zaune gefensa suna kurɓan kunu. Lamin na ganinta da flax ya tashi da sauri ya karɓe yana mata murmushi. Yawwa, sannu ƙanwar Guntul matarmu. Ya aka kika fi Guntul ɗina tsayi? Sakato ta tsaya tana kallonsa, waye kuma Guntul? Tuni ya koma ya zauna ya fara cinye ƙosan, ko juyewa bai yi ba kan filet, ya fara kaiwa baki hannu baka hannu ƙwarya. Juyawa ta yi za ta fice, ta tsinkayi muryar Mahir.
Rina, please can we talk? Har ta juyo ta caɓa masa magana, ta tuna Lamin da ke zaune yana kai abinci baki kamar za a ƙwace. Ajiyar zuciya ta ja ta samu guri can gefe ta zauna, fuska a haɗe. Kallon Lamin yayi da ya ga bashi da niyyar tashi. Ido suka haɗa ya watsa masa mugun kallo. ‘Yar dariya Lamin yayi, ya tashi da sauri riƙe da flask da kofin da ya shaƙe da kunun gyaɗa ya yi waje abunsa. Numfashi Mahir ya ja mai zafi ya fesar, ya mai da hankali kan Rina da ke cin magani tana jifansa da mugun kallo. Su Annur ya kalla. Ku je gurin mama, zan yi magana da momi. Ba su Musa ba yaran suka miƙe don suna da hankali ga nutsuwa. Sami ‘yar ƙiriniya ta yara ba sa yi sai uban miskilanci. Da kallo Mahir ya bi su cike da so har suka fice, ya mai da hankali kan Rina. Tasowa ya har inda take ya zauna gabanta ya tankwashe kafa. Ɗauke kai ta yi gefe ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Magana ya fara a hankali, murya a tausashe. Ina kwana? Kin tashi lafiya? Ya kwanan su Annur? A daƙile ta ce lafiya. Shiru yayi yana kallon gefen fuskarta. Har wajen minti 2 ba ce komai ba, ta yunƙura za ta miƙe ya saurin tare ta. Don Allah ki haƙuri Rina, ki min duk abun da za ki ce, amma don Allah kar ki ƙara furta min kalmar saki, zuciyata ba za ta jure jinta ba. Ai ko zuciyarka bugawa za ta yi, sai dai ta buga, ni da kai har abada. Saboda haka ka yi wa kanka adalci ka bani saki na kafin mu je kotu. I am a lawyer after all. Ido ya zuba mata har ta kai aya bai yi yunƙurin katse ta ba. Ko ina za ki kai ni ki kai ni Rina, amma babu saki tsakaninmu. I am ready na fuskanci duk wani ƙalubale da zan shiga a kanki, in har hakan na nufin za ki dawo gare ni. Baki taɓe ta miƙe. Sai kuma ka yi, ni da kai sai a mafarki. Wucewa za ta yi, ya miƙe a sukwane ya riƙe hannunta. Please ki daina faɗan wannan kalma, zuciyata ba za ta jure ba. Hannunta ya kai kan ƙirjinsa da ke mugun bugawa da ƙarfi, kamar wanda ya yi tseren gudu. Ki ji yadda zuciyata take bugawa, idan kina furta min na sake ki, don Allah ki daina. Fusge hannun ta yi, babu ko ɗigon tausayin shi kan fuskarta. To sai mai dan zuciyarka ta buga, ai ba ni zan yi asara ba, kwartuwarka ce za ta yi asara. Ni yanzu babu wani abu tsakanina da kai sai yara. Fu ta wuce shi ta fice daga falon. Ƙirjinsa ya dafe yana jin wani irin ciwo da yake masa. Ya jima a zaune. A haka ya fito tsakar gidan yana sallama. Da sauri mama ta fito. A'a, Mahir har kun fito? Durƙusawa ya yana jin yadda wani irin zazzaɓi mai zafi ya rufe sa. Eh mama, za mu koma. To masha Allah, ka gaida ummin taka. Da ƙyar ya iya amsa mata. Ya miƙe su Abla suka fito a guje suna kiransa. Waje ya yi da su. Ya samu Khalil da Lamin zaune kan tabarma da Abba ke zama. Ka fito Mahir? Eh Abba, za mu wuce. Kuɗi ya fito da su wajen bandir 5 ya ajiye gaban Abba. Ɓata rai Abban ya yi. Mene wannan Mahir? Kai a ƙasa ya ce ka yi haƙuri. Don Allah Abba karka ce ba za ka karɓa ba, a bawa mama. Ido Abban ya zuba masa ya girgiza kai. Murmushi ya ce to, babu komai an gode. Allah ya ƙara buɗi ya yi wa rayuwa albarka. Yaushe ne ka shirya Rahinatu ta koma ɗakinka tunda babu wani amfanin zamanta a nan ko? Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyar Mahir, ya nemi zazzaɓin da ya fito da shi ya rasa. Abba, duk sanda ta shirya, ni a shirye nake ta koma. To shi kenan masha Allah, zan yi magana da maman, duk yanda muka yi zaka ji. Murmushi yayi yana jin wani irin daɗi cikin ransa. Gyaran murya Lamin yayi, ya ƙara sunkuyar da kai ƙasa. Dan shi ma dai yanzu ne yake ganin chance nashi. Sati mai zuwa zai koma Ingila, akwai wani wasa mai zafi da zai buga. Aƙalla zai ɗauke shi wata bai dawo ba. Kallonsa Abba ya yi don ya ga akwai magana a bakinsa. Ya aka yi ne Lamin, kana da magana ne? Kai ya ƙara sunkuyarwa. Eh Abba, dama, kai magana mana, tsoron me kake ji? Dama ina son a bani auren Ramlat ne. Shiru Abban yayi yana kallon Lamin cike da matsanancin mamaki. Amma ka san Ramlat bazawara ce ko? Tana da yara har uku da ke zaune wajen ubansu. Eh na sani Abba, Khalil ya gaya min komai. Ina son ta Abba, ko yara nawa ta haifa. Ni ita nake so ba komai nata ba. Wata irin ajiyar zuciya Abba ya sauke, yana ƙara jinjina girman lamarin. Ina Ramlat ina Lamin. Shi fa ko auren fari bai yi ba, baya son abun da zai haɗa cece kuce ana zaune lafiya lau. To dangin Lamin ɗin ma za su yarda ya auri bazawara ne? Kamar kuwa Lamin ɗin ya san tunanin da yake. Ya ce ban zo nan ba sai da amincewar iyayena, suka bani goyon baya 100%. Iyayena suna zaune a Ingila, amma gobe za su zo don karɓa min aurenta. In har ka amince Abba, don Allah kar ka ce a'a, ina son ta.
Ajiyar zuciya Abba ya sauke mai ƙarfi. Murmushi ya yi, shi wane ya isa ya ja da hukuncin da Allah ya yanke? To babu komai, sai sun zo, Allah ya kai mu goben. Ai tuni ya wage haƙora har Abba ya saki ‘yar dariya. Lallai ya yarda Lamin na son Ramlat. Allah kenan mai yadda ya so. Gashi haƙurin Ramlat ya ja zai canza mata da mafificin alkhairi. Daga jiya zuwa yau ya gane ɗabi'a da kuma halayyar Lamin. Sallama suka yi, kowanne bakinsa ya kasa rufuwa. Har suka je gida suka sanar da Ummi, ta fi kowa jin daɗi. A take ta kira Alhaji Munir ta sanar da shi komai. Da a daren zai yi tafiya zuwa Moscow, amma ya fasa har iyayen Lamin da ke hanya su ƙaraso don nema masa auren Ramlat da kuma komar Rina. Ina labarin Fadila? Tunda ta sauka Amerika take neman numbar Hasina amma shiru. Akwai wani hali da take yin sa a ɓoye ko Mahir bai sani ba, shaye-shaye. Duk wani nau'in ƙwaya da giya babu wanda ba ta sha. Zaune take cikin wani strip club, daga ita sai 'yar bareziya da guntun wando. Ta ɗora 'yar ƙaramar rigar da ta buɗe gaba ɗaya maɓallanta. Kwalba ce a hannunta ta giya, ta ɗaga tana sha. Wani baturen saurayi da ke kallonta tun ɗazu ya matso, ya ƙwace kwalbar. A buge ta juyo ta fusge. "Why man? Mind your own business." ‘Yar dariya ya yi. "Chill, you are drunk for another shot. What is it to you? Everything. You are too cute." Daga nan ba za ta ce ga abun da ya faru ba. Sai farkawa ta yi ta ganta wani ɗakin da ba nata ba. A gurguje ta tashi ta saka kayanta da ke yashe a ƙasa, tana dube-duben kayanta. Babu komai ya yashe, tun daga kat nata da wayarta duk ya kwashe. Allah ya sa ma ɗakin da ya kama ya biya kuɗin rent. Ranan hauka ne kawai Fadila ba ta yi ba. A hargitse ta yi bank, ta je don kulle bankunanta. An ce mai son abunka ya fi ka dabara. Tuni ya kwashe maƙudan kuɗin da ke ciki kaf akawun nata, bai bar mata ko kobo ba. Inna lillahi, ta shiga uku. Babu biza, babu passport na shaidar tana da damar shiga kowace ƙasa. Can hotel da ta kama ta nufa shi ma suka hana ta shiga, saboda bata ba da shaidar katin ɗakin ba. In ka ga irin korar karen da suka yi mata sai ka tausaya mata. Ƙofar hotel ɗin ta durƙushe tana kuka mai cin rai. Yau ita ce haka take yawo cikin garin da ba nata ba, kamar almajira. Wayar landline da ke public idan an saka kwandala take kira, ta je ta tsaya tana kallon mutane da ke yin waya. Tana kallon kowa ke sa kwandala, ya yi kira ya wuce abunsa. Ta kasa tambaya. Ita Fadila ita ce yau za ta yi roƙo kamar almajira? Ina, ba zai saɓu ba. Duk irin tausayi na Malam Bature, Fadila babu wanda ya yi ƙoƙarin taimaka mata. Duk da sun lura kamar taimakon take nema. Haka ta wuce a wajen babu kayan arziki a jikinta, ga sanyi da ake. Ta wuni babu ci babu sha sai irin ruwan nan na kwami da ke ɗauke da statue na decorating. Ta dinga bi tana ɗeba tana sha. Da ta ga babu sarki sai Allah, ta samu wani hotel neman aikin waiter, amma suka ce ba sa nema. Haka ta yi ta bi shago-shago, hotel-hotel babu nasara. Sai da ta kwana 2 kan titi duk ta galabaita. Ƙarshe sai yanke jiki ta yi ta zube kan titi. Sai lokacin aka samu wani ya kira motar asibiti suka kwashe ta. Hasina fa, cikin samarinta ta haɗu da wani ɗan mafiya bata sani ba. Ya ɗauke ta da niyyar bata maƙudan kuɗi. Hasina da son kuɗi ta bisa har wani ƙauye can wajen Abuja. Ranar sosai ya gurji Hasina, don hakan na ɗaya daga cikin tsafinsa. Abin mamaki yana gama saduwa da ita ta daina wani motsi, ko yatsa ba ta iya ɗagawa, sai idonta kawai da ke motsi. Tana kallo ya yi mata mugun murmushi, ya miƙe zur nashi ya kalli kudu ya fara wani irin yare. Sai ga wani irin baƙin hayaƙi ya kaure ɗakin. Can kuma sai ga bangon ya fara tsagewa. Wani gabjejen mutum mai wata irin halitta da farce zaƙo-zaƙo ya fito ta bango. Ido waje Hasina ke kallonsa babu bakin ihu, amma idon kaɗai ya isa ya nuna maka matsanancin firgici da tsoro da take ciki. Haka ya hau kanta shi ma ya sadu da ita ta baya. Ɗaya bayan ɗaya mutane suka dinga fitowa ta bayan nan suna saduwa da ita ta dubura. Sai da ta daina numfashi gaba ɗaya suka saurara mata. Idon ya kafe, jikinta ya wani irin fari sol da shi alamun babu jini. Kwasar ta saurayin ya yi, ya je can bayan gari ya yar da gawarta. Dama kuma bata da kowa ya san babu mai neman ta. Bare a tuhume shi, tunda kowa ya santa da shegen bin maza. A yanda ya ji labari ta zubar da ciki ya fi sau 10, amma gobe ba zai hana ta bi wani saurayin ba. Da zarar ta ga yana da abun hannu, iyayenta kuwa tuni suka mutu sanadiyar gobara da ta tashi a gidansu. Yanda ya ji labari iyayen nata mutanen arziki ne, kuma tarbiyya suna bata daidai gwargwado. Ita wannan sa idon da nuna mata hanya mai kyau shine bata so, saboda haka ta ga bayansu. Har yau kuma babu wanda ya san ita ce ta yi sanadiyar mutuwar. Kowa yana tunanin kaddara ce, ba su san cewa shaiɗaniyar ce ta aikata ba. Da kanta take gaya masa jiya saboda tsabar daɗin sex, dama kuma irin ta yake nema.
Wadda idan ya cika burinsa dodon tsafi ya shanye jininta, babu wanda zai neme ta. Wannan shine sanadin mutuwar Hasina. Babu wanda ya sani har yanzu, babu wanda kuma ya damu kaf abokan iskancinta, babu wanda ya bi ta kanta. Bayan tafiyar su Mahir, Abba ya shigo ya kira Mama da su Rina gaba ɗaya su same shi a falo. Gaba ɗaya suka hallara a falon. Sai da ya kalli kowa ɗaya bayan ɗaya ya yi gyaran murya. Ba komai ne ya sa na tara ku a nan ba, sai don magana mai muhimmanci. Ke Rinatu, za ki koma ɗakinki, ban ga amfanin zamanki a nan ba. Idan kin koma gidanki sai ki ƙarasa hutawar. Allah ya ƙara tsare min ku alfarmar annabin rahama. Ai tun da ya fara maganar za ta koma hawaye ke gudu kan fuskarta. Bai ƙara bin ta kanta ba, ya juya kan Ramlat. Ke kuma Ramlatu, gobe iyayen yaron nan Lamin za su zo don neman aurenki. Na yi farin ciki matuƙa da kika samu yaron arziki mai hankali. Dama duk wani yaron arziki sai ya fara neman izini gurin iyayen yarinya. Na yaba da hankalinsa, don haka insha Allahu gobe idan sun zo zan amince musu da aurenki. Duk da saninsa na cewa ke ɗin bazawara ce, ya amince da aurenki. Duk da haka zan baki zaɓi, don kina da ikon zaɓawa kanki mijin da kika ga ya dace da ke. Kin yarda na amsa musu ko kina da wanda kike so? Kai Ramlat ta sunkuyar bata ce komai ba. Idan ta ce ba ta son Lamin ta yi ƙarya. Tun ranar da ta fara ganinsa Allah ya jarabe ta da son shi, tana dannewa ne kawai, domin tana ganin shi ɗin ba tsaranta ba ne, ya yi mata nisa. Banda haka ma ita da take da yara har uku mai zai yi da ita? Murmushi Abba ya yi cikin jin daɗi, ya ce masha Allahu, ku tashi ku je, Allah ya yi muku albarka. Gaba ɗaya suka miƙe, mama ta su da kallo tana murmushi. Alhamdulillahi, haƙiƙa Allah ke juya lamari duk yanda ya so. Suna shiga ɗaki Rina ta fashe da kukan baƙin ciki. Ramlat kuwa bata bi ta kanta ba ta wuce toilet. In ma ta tsaya jin dalilin kukan ba gaya mata za ta yi ba. Waya Rina ta ɗauko ta Ramlat ta saka nambar Mahir da ta haddace ta tsaf cikin kwanyar kanta. Abin mamaki bugu ɗaya ya ɗaga kamar jira yake. A tare suka sauke ajiyar zuciya tunda ya tabbatar ita ce ke kiransa. A hankali ya furta "Baby." A zafafe ta ce na bi baby da gudu. Ai baka nuna min baka cika ɗan halak ba tukun. Dan tsabar munafurci, na ce ka rabu da ni ka bi ta bayan Abba? To wallahi bari ka ji, sai ka gwammace ka sake ni da mayar da ni gidanka da za ka yi. Darajar su Annur ka ce, amma wallahi da sai dai mu haɗu a kotu. Mutum sai shegen naci kamar maye? Tunda na ce ba na son ka, ka rabu da ni mana ko ana dole ne. Ta ja mugun tsaki kamar bakin zai cire. Kashe wayar ta yi tana jin kamar ta yi jifa da ita, ta tuna ba ta bace ta ajiye. Fitowa Ramlat ta yi da alama ta ji duk abin da Rinan ta yi, amma bata ce komai ba. Kallon Rina kawai ta yi da ke uban huci ta wuce ta ɗauko hijabi ta tada sallah. Ita ma Rina miƙewa ta yi ta shige banɗaki ta ɗauro alwala. Numfashi ya ja mai zafi ya cire wayar daga kunnensa. Lamin da ke zaune gefensa ya juyo yana kallonsa. Me ta ce? Ta tsane ni da yawa. Ina tsoro kar sona ya ɓace cikin zuciyarta. Rufe laptop da ke kan cinyarsa Lamin ya yi, ya juyo sosai yana kallon shi. Idan son ka ya ɓace ka gina mata wani Mahir. Try hard. Kai uban ‘ya'yanta ne. Ko yaya ne she is still has something for you. Ko da bai kai wanda take maka da ba. Shigowar Anwar ta katse musu maganar da suke. Shigowa ya sanye cikin suit baƙaƙe da suka ƙara fito da kyansa. Guri ya samu ya zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun falon. Na ji Dad na cewa matarka za ta koma. Wani irin kallo Mahir ya watsa masa. Yes, akwai wani abu ne? Taune harshe Anwar ya yi, murya a sanye ya ce no, I am happy for you. Harara Mahir ya watsa masa, amma yanayin da ya ga fuskar Anwar ɗin ta yi, sai kuma tausayinsa ya rufe shi. Ɗan uwa ɗan uwa ne, ajiyar zuciya ya sauke, yana kallon Anwar da ke kallon ƙasa. Na gode sosai brother da abun da kai wa baby. Bani da wani bakin da zan gode maka, dan ta sanadinka ne ta dawo gare mu, lokacin da muke tunanin ba ta raye a duniya. Ɗagowa Anwar ya yi da ɗan murmushi kan fuskarsa, ya ce duk abun da na yi cikin aikina ne. Lumshe ido ya buɗe manyan idonsa kan Lamin. Na ji abun alkhairi brother, ina taya ka murna, sai dai bana nan za a yi wannan abun arzikin. Zan wuce Cairo yanzu, sai bayan 6 months zan dawo insha Allahu. Why? Me yasa ba za ka tsaya ba a yi komai da kai sai mu wuce tare? Ni in son samu ne a gobe ma a ɗaura na wuce da matata. Ka san na ce maka zan koma UK cikin satin nan. Akwai wasa da za mu buga mai zafi. Kai Anwar ya girgiza ya miƙe. I am sorry, ba zai yi na tsaya ɗin ba ne. Na kuma riga da na yi booking na jirgi. Bacin haka ma suna buƙata ta ne cikin gaggawa. Cikin fahimta suka miƙe, duk da sun san cewa ba wai saboda haka kawai yake son tafiyar ba. Rungume shi suka yi gaba ɗaya kafin su yi sallama ya wuce. To, Anwar, sai dai mu ce Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya. Kai kuwa Lamin, Allah ya nuna mana auren naka a sha biki da mu. Shin kuna ganin za a samu jituwa tsakanin Mahir da Rina a irin wannan yanayi da suke ciki? To, sai dai mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda labarin za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.